Ba ke una yaro.
Ya menene haka?
Eh?
Me haka?
Ya.
Menene?
Una yaro an gan shi za doka kare mu.
Zai daki karen ku?
Eh, za doka kare mu.
Me maka shi karen?
Akuyan mu jiya da na zuba mata abinci, kafin juya baya har ta cinye.
Ka ji ko?
Har sun cinye karen.
Kare ne ya ci?
Eh.
To wuye ci akuya naka ya bari kare ya ci abinci.
Ina ka same shi?
Ya ce ya bari mu.
A ina ka dake shi?
Na ga zan buga mai.
Kai baba, ka bi a hankali. Mu gwari kar a yi rigima da mu haka. Saboda haka mu kare namu yana zama zama kare waje ɗaya. Ana bakin ciki da kare mu ya girma zai masu ya da shi. Shine za a doka kare mu.
Mu da kai mana nawa bana baƙin ciki ya cinye mana akuyoyi. Akwai ran da akuya ta tana nan tana naƙuda, kafin ɗan ya fito ya cinye kan.
Ai saboda haka ne na ce ka sayar da akuyan ka, ka bari kare mu ya zo.
Kai me ya hana ka sai da karen naka man? Billahi lazi in dai a gidan nan ne.
Kai za ka doka kare mu.
Dan gwari.
An ka doka kare duka tashi ka bari wannan gida, an je ka bari gida, ka bari gida. Haya ne ka na yi, haya nan na yi.
Dan gwari.
Kowa na haya.
Dan gwari, na fi ka dattin ƙwaƙwalwa.
To To mu asibiti shine yana kai mu.
billahi lazi. Asibiti ne aka To wallahi in dai haka ne sai na sa kore ka a gidan nan.
Eh.
Karnukan nan suna damun mutane.
Aba, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Aba, mu caji ne za ga mana caji.
Billahi
Mu da muna shan burkutu za ga mana caji.
Na gaya ma in dai wannan karen, billahi lazi
Allah bai kai saka doka kare mu ba. Kar ka ji kare mu, ka doka kare mu. Kar ka doka kare mu. Shegiya mutum.